Abba Kabir, gwamnan Kano, ya fara rushe shaguna wa'inda aka gina su a filin gwamnati wanda gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta saida ma jama'a. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Abba Kabir ya fara ɗaukan matakin wato rurrushe shaguna wa'inda aka yi wato a gurin gwamnati. Abba Kabir dai ya ɗauki wannan matakin ne tun bayan da saƙo ya isar masa cewa akwai wurare da gwamnati ta saida ba bisa ƙa'ida ba, wanda an san cewa gurin gwamnati ne, to amma kuma tsohuwar gwamnati ta saida wa'innan gurare. To daga nan ne Abba Kabir kuma ya fara ɗaukar kahon zuƙa na cewa dole sai ya rushe duk gurin da ya tabbatar da cewa wajejen gwamnatin ne. Sai dai wannan mataki bai yi ma wasu daɗi ba, ganin yadda an riga an gina wurare, kuma misali saye aka yi a hannun gwamnati, kuma gwamnati ce ta saida. To ana kallon cewa bai kamata a ce Abba Kabir ya zo yana rushe irin wa'annan guraren ba. Tuni dai a kafafen sada zumunta da muhawara na social media aka fara Allah wadai da irin wannan aikin da ya gabatar. Sai dai ana kallon cewa dama dai su kansu waɗanda suka sai gurin sun san filin gwamnati ne, kowace gwamnati in ta zo tana iya da irin nata sabon salon, wanda ana tunanin cewa komi ka iya canzawa. To amma sai dai Abba Kabir, wato gwamnan Kano na yanzu, ya ɗauki matakin duk wanda ya sai filin gwamnati to zai rushe shi, in ma ka kwashe kayanka ko ma baka kwashe ba. Sai dai Abba Kabir ana kallonsa a matsayin cewa wannan mataki da yake ɗauka yanzu ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido, idan aka yi duba da yanayin yawan filayen da aka saida na gwamnati, wanda kuma al'umma sun saya. Wasu kuma na kallon cewa idan har aka tabbatar da cewa gwamnatin yanzu ta Kano za ta ci gaba da gabatar da irin wannan doka mai tsauri akan shaguna, wato guraren gwamnati waɗanda aka siya, hakan ka iya jefa wasu cikin wani hali. Hasali ma ana kallon cewa lallai irin wannan hali da irin wa'annan mutanen suka shiga, hakan na iya kawo rashin wato aikin yi a jihar, idan aka yi duba da yanayin yadda wasu da ƙyar suka samu ma suka sai wuraren da za su yi kasuwanci. To yanzu idan an zo an rushe su, wasu na kallon cewa hakan ka iya durƙusar da mutane da dama. Abin jira dai a gani shine daga ɓangaren wato Abba Gida Gida, wato gwamnan Kano na yanzu, shine shin ko wannan mataki da ya ɗauka zai iya haifar ma da ɗa mai ido? Tabbas abin da ake kallo kenan. Sai dai dama a can baya, tun kafin su samu nasarar lashe zaɓe, an yi hira da Abba Kabir, sannan an yi hira da Madugu uban tafiya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bayan gwamnatin su ta samu nasarar lashe zaɓe, inda aka taɓo mai batutuwan ɓangaren da wuraren da gwamnati ta saida. Yana cewa shin wuraren da gwamnati ta saida ko za su iya ƙyale shi? Da buɗar baki, Madugu uban tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana akan cewa duk wanda ya san cewa ainihin gurin ya sai filin gwamnati, to ai ya san dole ne wata rana a zo a yi gyara a gurin. Sai dai ana kallon cewa wata magana ce mai harshen damo, wadda dama su ce tuni za su ɗauki matakin duk wanda ya sai filin gwamnati. Dama tun lokacin da suke gabatar da kamfe, an ji lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suke gabatarwa na cewa duk wanda ya sai filin gwamnati ya sai banza, domin kuwa duk lokacin da suka samu nasarar lashe zaɓe, lallai za su dawo mu da gwamnati haƙƙoƙinta wanda ta tabbatar da cewa an saida su ba bisa ƙa'ida ba, domin yana kallon cewa ba dalili ba ne a ce an zo an saida kayan gwamnati, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda ake tafiyar da harkoki. To amma sai dai tsohuwar gwamnati ta Dr. Ganduje lallai ta saida wurare da dama. Hasali ma akwai guraren da ma kafin dab da za ta sauka ta saida su, wanda hakan har ya sa wato Abba Kabir a lokacin nan, wato na jam'iyyar NNPP mai mulki a yanzu, wanda ya sa har ya kai ga yin magana, wanda kuma aka maida masa raddi da cewa ya fa sani cewa har yanzu shi ke mulkin jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Inda yake masa bayani yake cewa ya sani cewa har yanzu shi ke mulkin jihar Kano, saboda haka ya daina yi ma gwamnati katsalandan a cikin al'amurorinta, wanda hakan ya sa da Abba Gida Gida bai sake bayani akan wato abin da ya shafi gwamnati ba, har sai da ya kai ga samun nasarar wato aka rantsar da shi a matsayin halattaccen wato shugaba. Tabbas wannan ƙalubale da yake faruwa ana kallon sa ne a matsayin wani wato zakaran gwajin dafi na sauyi wanda za a fuskanta, musamman ma ga waɗanda suka sai abubuwan da na gwamnati ne ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai ana ganin cewa wannan mataki da Abba Gida Gida ya ɗauka, hakan na iya kawo rashin fahimtar juna. Hasali ma wasu na iya masa tawaye idan aka yi duba da yanayin yadda wato gwamnatin, in aka yi duba da yanayin yadda wato jihar ta ginu, domin idan aka yi duba jihar ta ginu ne a tafarkin kasuwanci. Saboda haka ana kallon cewa duk wanda ya ce zai yi shishshigi a cikin hidimar kasuwanci, hakan na iya kawo nakasu da matsala a cikin harkokinsa. Tabbas idan aka yi duba da irin wannan ƙalubale da ke faruwa, ana kallon cewa wannan sabon salo da shi mai girma gwamna zai hito da shi, hakan ba lallai ba ne ya iya haifar da ɗa mai ido, duba da yanayin yadda jihar take. An tabbatar da cewa wato ginshiƙin zaman jihar shine wato harkar kasuwanci, domin kuwa idan har za a riƙa taɓa ɓangaren kasuwanci, hakan ba lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Tabbas wannan ƙalubale da ake kallo, dama an ji a wani faifan bidiyo inda wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ake hira da shi, inda yake cewa duk inda suka ga matsala ko tsohuwar gwamnati ta ban matsala, to za su yi ƙoƙari su yi gyara a wannan ɓangaren. To sai kuwa ga shi yanzu irin wuraren da wato gwamnati take saidawa, an fara zuwa wani fili wato na filin polo da ke cikin Nasarawa, inda aka je aka ɗauki matakin rushe sa, wanda kuma wasu ne suke da haƙƙin sayen wajejen. To amma hakan ta sa an rushe shi, inda kuma ba a yi gaggawar faɗin dalilin ma da ya sa aka rushe shi ba, sai dai an tabbatar da cewa filin gwamnati ne. Tabbas wannan ƙalubale da ya fara faɗowa yanzu, ana ganin cewa hakan ka iya kawo matsaloli da dama. Wasu kuma na kallon cewa ba abin da ya kamata Abba Kabir ya fara mai da hankali a kan shi ba ne. Abin da ya kamata ya fara mai da hankali a kan shi shine ya za a yi duk wani matsala da aka samu a yi gyara domin a samu sauƙin rayuwa. To amma sai dai shi Abba Kabir ba wannan lissafin ba ne ya kawo. Tabbas wannan ƙalubale da ya fara faruwa, tabbas yanzu dai abin jira a gani shine shin ko Abba Kabir zai ɗaga mataki akan wannan abubuwan da ya ɗauka. Tabbas wannan ƙalubale ne babba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan za mu kawo muku ci gaban abin da ya faru akan wannan abu. Kuma muna godiya da irin bibiyar da kuke ma wannan tasha tamu mai albarka. Kuma muna fatan Ubangiji Allah ya bar mu tare, sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri.